Bismillahirrahmanirrahim. Daga haɗuwar haya, babi na 17. Murmushi ya ce, "Kar ki damu Hajiya, ki faɗi ko me ke tafe da ke domin nan asibitin babu abin da ba mu yi." Ƙara kallon shi tai kafin ta yi ƙasa da kanta tana wasa da yatsun hannunta. Ganin bata da mafita ta ɗago kanta ta fuskanci likitan, kafin ta fara kora mashi bayani, cike da kunya da fargaba. Sai da ya gama sauraron ta, kafin ya ce ta hau ɗan gadon da ke cikin ɗakin ya duba ya gani. To Habiba dai bata da zaɓi, dole ta yi abin da likita ya ce ko don samun lafiyarta. Don haka ba tare da wani musu ko jayayya ba ta hau gadon ta cire kayan jikinta. Shi kanshi likitan ya firgita da jin ƙyamar wannan tsutsotsin, shi tun da yake aikin asibiti ya haɗu da larurorin mata kala-kala, amma bai taɓa ganin mai munin wannan ba. Tsutsotsi ne ga su nan kamar an zuba su, kuma ƙarin tashin hankalin ma wasu ke ƙara fitowa sai ka ce ana tunkuɗo su. Alamun dai ba ƙananan tsutsotsi ba ne a wajen. Cike da tausayinta ya fara kama shi ya kalle ta ya ce, "Amma baiwar Allah, wannan wani mugun mutum ne ya yi miki wannan aikin? Lalle ko waye ya gama da rayuwarki. Domin kuwa har ƙara a ce ciki kika yi kika zo na markaɗe miki shi da wannan tashin hankalin. Don wannan daga gani to, tabbas aikin asiri ne, kuma bai wuce akan siyasa aka yi hakan ba. Shi yasa a kullum ake faɗa muku, ku san kalar mazan da za ku yi hulɗa da su, saboda gudun irin haka. To ke ga shi dai inda ta kai ki ga ki da ɗan kyanki babu laifi, amma babu namijin da zai kwashe ki a haka." Miƙewa Habiba ta yi a hankali sai da ta sauko daga saman gadon ta ce, "Don Allah likita ka taimake ni. Wallahi ƙaddara ce ta faɗa mini don Allah." "To ai Hajiya duk maganin da zan rubuta miki a nan ba lallai su yi miki amfani ba, saboda wannan tashin hankalin daga gani ba na asibiti ba ne. A yanda kika min bayani dama an yi amfani da ke ne domin a zuba miki wannan bala'in." Fashewa Habiba ta yi da kuka ta fara faɗin, "Na shiga uku. Murtala me na yi maka? Me na maka da na cancanci wannan sakayyar daga wajenka? Ashe dama soyayya tana rikiɗewa ta zama ƙiyayya. Kai ne mutum na farko da na fara mallaka wa kaina. Kai ne mutum na farko da ka mayar da ni kamar matarka. Kai ne mutum na farko da ka saka na fara yi wa Hajiyarmu ƙarya. Ina zan saka rayuwata ni Habiba? Na shiga uku." Ta ƙarasa maganar da wani shegen kuka mai cike da tausayi. Ganin sambatun nata ba na ƙarewa ba ne likitan ya ce, "Baiwar Allah ki tashi tun wuri bai ƙure miki ba. Ki nemi malamai domin su karya wannan aiki da aka yi miki. Kafin ki tafi zan yi miki taimako ɗaya shine ki je lab ki ba su wannan takardar." Ya jawo takarda ya yi rubutu a cikinta. Ya ce su ɗibi jininki su yi maki test na HIV. Gudun kada ki zo kina maganin wata larurar ga kuma wata an jawo miki. Da tsananin ruɗani ta kalli likitan, don ita kwata-kwata ba ta yi tunanin wannan ciwon ba. Ai kuwa da Murtala ya kashe ta ya gama da ita, matuƙar aka ce tana ɗauke da wannan cuta. Don haka a matuƙar hanzarce ta karɓi takardar ta fito, ko tsayawa ya kwatanta mata lab ɗin ba ta yi ba. Sai da ta fita ta tambayi wata nas ta nuna mata. Kasancewar babu layi jininta aka ɗiba aka ce ta jira a waje. A lokacin duk wanda ya tozali da fuskar Habiba ya san tana cikin matuƙar tashin hankali. Lokacin da nas ɗin ta fito ganin Habiba ɗin tana zaune a wajen ta ce ta biyo ta su je ofis ɗin likitan. Jiki babu ƙwari haka Habiba ta ja jiki ta bi ta. Bakin ƙofar ta tsaya. Sai da nas ɗin ta shiga. Kafin ta fito ta ce wa Habiba ɗin ta shiga. Ɓangaren su Murtala tun yana jin daɗin abin da suke yi da Hajiyar tashi har ya daina jin daɗin shi. Sai ma tsananin azabar da yake ji. Take jikin shi ya fara sanyi, har hakan ya bayyana a fuskar shi. Ganin ta ƙi fahimtar halin da yake ciki ya sa ya buɗe baki ya ce, "Hajiya ta wallahi gajiya ce tattare da ni sosai. Na gaji. Ki bari na huta zuwa anjima lokacin kuzari na ya dawo." Murmushin gefen baki ta ta shafi fuskar shi ta ce, "Yaushe ka zama rago? Ai na ɗauka har yanzu kana nan a jaruminka." Yaƙen dole yayi ya ce, "A'a Hajiya, kin san jiya na yi aikin da kika saka ni, kin ga ban huta ba sosai. Kuma ga wannan dole akwai gajiya sosai." "To shi kenan, dama ina da wani uzuri bari na tafi sai mun yi waya." Ba ƙaramin daɗi Murtala ya ji ba, da ya ji za ta tafi, amma bai nuna mata ba, kar ta ce ta fasa tafiyar. Kuɗi ta ajiye mishi masu yawan gaske. Murmushi Murtala ya ce, "Godiya nake Hajiyata." Bata tanka mishi ba ta fice daga ɗakin. Inda ta yi fakin ta koma ta ɗauki motar ta ta fice a 360 daga gidan. Sai da ta daidaita motar akan titi kasancewar har lokacin rana bata yi ba sosai. Ta ɗauko wayarta ta danna kiran wata namba. Bugu ɗaya a na biyu mamallakin wayar ya ɗauka. Duk da ba jin abin da ɗayan ɓangaren yake faɗi nai ba, amma dai ita na ji tana aiki ya kammala sa.
Kuma shi ma yaron zuwa anjima na tabbatar zai fara fuskantar matsala. Dariya ta fashe da shi ta ce, "Oga baka da matsala in dai akwai cash. Ka san wasu mazan da matan kwaɗayi ya cika musu zuciya. Don haka kar ka ji komi, insha Allah sai ka yi sanata, matuƙar za ka saki bakin aljihu a wataya." Shi kenan oga, sai mun yi waya. Magana zuwa dare zan canza layi, zan maka text da shi insha Allah. Daga haka ta ajiye wayar ta ci gaba da murmushi tana faɗin, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ta ƙara fashewa da dariya. Aisha duk wasu alamomi na ciki sun bayyana a gare ta, amma bata gasgata ba, saboda bata je an tabbatar ba. Hakan ya sa ko da Sani yake cewa ko ƙwallo ta shiga raga ta ƙi faɗa mishi zargin hakan da take yi. Idan bata manta ba, kusan wata 3 kenan rabonta da ganin al'adarta, kuma bata taɓa yi mata haka ba sai wannan karon. Don haka take ƙara ƙarfafa wa kanta gwiwar lallai ƙilan ita ma ta kusan zama uwa. Sun je gidan iyayenta da na Sanin, abin da ba su taɓa yi ba tun da suka yi auren saboda haushin juna da suke ji. Yanzu kuwa komi ya daidaita, ga shi har fita suke yi tare. Gidan Maryam suka yada zango, a nan Sani ya bar ta ya ce idan ya dawo aiki zai biyo su wuce gida. Fira sosai suka yi. A nan Aisha ta faɗa wa Maryam yadda Sani suka kwashe da amarya. Dariya har da riƙe ciki. Sai da ta yi dariyarta mai isarta kafin ta ce, ai baki san ma wani abu ba. Yanzu haka ƙawata da ke layin ta ce kullum sai wani namiji ya zo ya kwana gidan. Kuma kin san dai sun san Sani. Da shi ne ba za ta ce wani ne ba. Ke dai Allah ya taimake ki da an goga maki fitina. Shi ya sa kika ji na ce, ki kwantar da hankalinki. Matuƙar ba ki da haƙƙin Sani to za ki ga sakayya. Yanzu ba ga shi ba dole ya dawo hanya. Ke dai bari wallahi. Ni kaina da yana bani labarin ina so in yi dariya kar ya ga kamar ban taya shi jajen ba. Shi ya sa na danna dariyata. Sai da ya fita na zauna har ina zamewa. Dariya suka kwashe da ita su duka. Sai da suka tsagaita Maryam ta ce, ‘yar uwa na ga kina wani fresh fa, ko dai mun samu ɗan amarya ne? Hararar wasa Aisha ta sakar mata ta ce, a'a ɗan uwar gida kuka samu. Ƙara fashewa da dariya Maryam ta yi ta ce, Allah kar ki ji batun wasa, na ga kin yi wani fresh kin yi kyau sosai. To ƙilan addu'ar mu ce ta karɓi, cewar Aisha. Kai alhamdulillahi masha Allah. Ba dan ba dan ba ai da na tashi na taka rawa sosai. Amma babu damuwa, Allah ya kai mu ranar da za mu ga bebin. Dariya Aisha ta yi ta ce to amin. Daga haka suka ci gaba da firarsu. Ɓangaren Sani kuwa lokacin da ya je kasuwa cike da annashuwa suke gudanar da ayyukansu. Har su Habibu suna zolayar shi akan wannan hutu da ya ɗauka. Dariya kawai yake yi musu yana cewa ba za ku gane ba shi ya sa. Haka suka wuni suna yi mashi saƙiyanci, sai dai ya ƙyale su kawai. Habiba jiki babu ƙwari ta shiga ɗakin likitan. Ƙirjinta banda dukan uku-uku babu abin da yake yi, domin tana fargabar abin da za ta tarar. Kasa zama ta sai da likitan ya ce zauna mana malama, sannan ta samu damar zama, shi ma dai a ɗofane. Kasancewar yawon da tsutsotsin suke yi mata ya sa ba ta jin daɗin zaman kwata-kwata. A hankali ya cire gilas ɗin idanuwan shi ya dube ta. Ya ce to Hajiya alhamdulillahi, ina taya ki murna guda biyu. Ta farko ina miki albishir da cewar baki ɗauke da wata cuta, sai dai wannan bala'in da aka jona miki. Na biyu kuma ina miki albishir da cewa kina ɗauke da ciki na tsawon wata 3. Congratulations. Kusan faɗowa Habiba ta yi daga saman kujera, saboda tsananin razanar da ta shiga. Ita kam ta shiga uku ta bani. Yau ya za ta yi da wannan rayuwa? Lokaci ɗaya duniya na neman yi mata zafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, likita, ka taimaka mini ka cire mini wannan cikin don Allah, kafin ya yi ƙwari. Wallahi ba na mijina ba ne, na wancan tsinannen ne. Kallon ƙasan ido ya yi mata ya ce, tur da ke baiwar Allah, habawa, shi ya sa za ki yi ta ganin bala'in rayuwa. Ai ba ki ga komi ba in dai akan cin amanar miji ce. Dama kina da aure kike hulɗa da wani namijin, kuma ki ce za ki ga daidai a rayuwarki. A'a, ba za ki taɓa gani ba. Kin gan ni nan, ke da ganin idona kin san ni ɗin tantirin ɗan iska ne, amma ban taɓa kwaɗayin yin mu'amala da matar aure ba, saboda tsoron haƙƙin mijinta. Saboda haka ki je ki kawo ₦60,000, ni kuma zan yi miki wannan taimakon. Na rufa miki asiri na cire miki cikin jikinki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita ka taimaka mini, wallahi ba ni da kuɗin nan kuma ba ni da hanyar samun su. Ka yi wa girman Allah ka rufa mana asiri ka taimake ni. Kallon ta yayi ya ce, ai taimakon na yi miki. Abin da nake zubar da ciki ₦150,000, amma ke 60,000 na ce ki bayar.
Daga hakan ba zan iya cire ko ₦5 ba. Idan kuma kina ganin ya yi tsada, kina iya jarraba zuwa wata asibitin, ko za ki samu inda ya fi nan sauƙi. A wajen Habiba ta zube ta fara rizgar kuka mai cike da nadama da dana sani. Shin ya za ta yi? Ina za ta samu wannan kuɗi? Ga shi auren ya mutu, ballantana ta fake da shi. Ko da ma za ta fake da shi, wallahi Sani ba zai yarda ba. Saboda auren nasu har yanzu bai yi wata 3 ba. Kenan da ƙaramin cikin ta yi auren? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita sai yanzu ma ta yi tunanin rabonta da ganin al'adarta. Ita duk a haukarta maganin fulanin ɗin da ta fara sha ne bayan an kawo ta gidan miji, shi ya sa ba ta ganta ba. Domin kuwa ta ce ba za ta zo ta yi ta haihuwa ba ta zo ta gwararraɓe, don haka ta fara shan magani, ashe ma da cikin a jikinta. To malama, kina ɓata mana lokaci, kin san asibiti ne akwai wasu na jira, ki fito. Ki je idan kin samo kuɗin ki dawo. Insha Allah ba a rasa yanda za a yi. Tashi Habiba ta yi jiki a mace ta fito daga ɗakin. Banda jan ƙafafuwanta babu abin da take yi. Ko gabanta ba ta gani tsabar tashin hankali. Ita yanzu ina ta nufa, ba ta fatan mahaifiyarta ta ganta a wannan yanayin. Da a ce za ta samu damar zubar da cikin sai ta koma gidan. In ya so ta san ƙaryar da ta yi wacce za a aminta da ita. Tunda babu wanda ya sani, za ta yi ƙoƙarin ɓoye wannan sirrin. Amma za ta dage da istighfari. Canjin hannunta ta duba ta ga za su ishe ta ta je gida, don haka gidan ta yanke shawarar zuwa domin ta samu ta shiga ruwan zafi da gishiri, ko Allah zai sa wannan tsutsotsin su mutu. Lokacin da ta shiga gidan yunwa take ji sosai, saboda banda wannan kunun babu komai a cikinta, ga tashin hankalin da take ciki, ya ƙara rarake mata cikin nata. Sai da ta buɗe ɗakinta kafin ta yi turus ta tsaya, take wani tunani ya faɗo mata, na ta sai da kujerunta tunda suna da kyau, kuma babu laifi suna da tsada, kuma ba a daɗe da siyan su ba. Cike da farin cikin samun mafita ta faɗa ban ɗakin. Sauran ruwan da ke a ajiye ta juye a robar ta zuba gishirin. Tsabar tsananin wahalar da take ji duk tsananin zafin ruwan ba ta ji, saboda ba ta hayyacinta. Kusan haukacewa wannan tsutsotsin suke neman su saka ta. Ba ƙaramin girgiza ta yi ba da ta ga uban yawan wanda suka zubo a cikin robar, sai ka ce an zuba su. Tun tana shiga ruwa mai ɗan zafi har ta riƙa shiga na sanyi, saboda da ta zauna tsutsotsin ke zubowa, sai ta yi maza ta zubar ta dawo ta canza ruwa. Ta yi haka ya fi sau 5, kafin ta ɗan ji sauƙin yawon da suke yi mata. Zama ta yi tana mai da numfashin gajiya. Tashi ta yi a hankali ta shiga kicin, ko za ta samu ɗan abin da za ta saka ma cikinta. Da ƙyar ta samu wani guntun biredi wanda ita bata ma san da zaman shi ba. Ai kuwa babu ɓata lokaci ta fara tura shi a bakinta. Kamar wacce ta shekara bata ci abinci ba. Murtala sai da ya tabbatar Hajiyar tashi ta fice ya jawo waya ya kira wata sabuwar budurwar da ya kwana 2 da suka wuce. To masu saurare,